نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabudin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci. Ake kuma sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Akramakallah, da farko muna marhabantarka da kuma yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
A ci gaba da gabatarwa da 'yan uwa masu sauraro wannan shiri na Tambaya Mabudin Ilimi, kuma ɓangaren abin da ya shafi wannan ibada da muke ciki ta azumin Ramadan. Insha Allah a wannan shirin zamu fara ne da neman ƙarin bayani a game da wanda Allah ya masa rasuwa, akar makalla, haka ana bin sa azumi ba tare da ya rama ba. To su waɗanda suke mamacin nasu ne ya rasu haka, yaya za su yi da wannan azumi da Allah ya masa cikawa shi wannan mutumi bai yi su ba?
To idan mutum ya samu kansa a wannan yanayi na ya rasu kuma ana bin sa bashi na azumi, da farko dai malaman sun kasa azumin kashi biyu. Akwai azumin ranko na Ramadana, akwai kuma azumi na bakance da alwashi wanda mutum yake ɗora ma kansa da niyyar idan Allah ya bashi wani abu na alkhairi ko ya tunkuɗe masa wani abu na sharri, ya yi alkawari cewa zai yi azumi saboda Allah. Sai kuma buƙatar ta biya ba tare da ya yi azumin ba sai Allah ya masa rasuwa. Kaga kenan abubuwan ya zama guda biyu. To akan wannan ne malamai suka yi maganganu ko suka kasu kashi uku, kuwa gwargwadon abin da Allah ya hore masa na ilimi da fahimta. Na farko, akwai waɗanda suke ganin idan mutum ya rasu to ba za a yi masa azumi a matsayin ramuwa ba. Wannan azumin na bakance ne ko ramuwa ne na Ramadana. Masu wannan akwai Malam Abu Hanifa da almajiransa da Imamu na Maliku da wasu daga cikin mazhaban Imamu Shafi'i sun kafa hujja da hujjoji kamar haka. Na farko, wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam babu wani abu nasa face abin da ya aikata da kansa. Suka ce saboda haka tunda ya mutu bai aikata da kansa ba, ko wani yayi ma ba zai zame masa wato ya amfane shi ba. Sannan suka kafa hujja da hadisin nan da Imamu Tirmizi da Abu Dauda da Imamu Nasa'i suka rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza ma tabnu adama in qata amaluhu illa min thalathin. Idan dan adam ya rasu to duk wani ayyuka da yake yi sun tsaya, sun kare, sun yanke, illa min thalathin, sai dai abubuwa guda uku ne za su ci gaba da binsa ko da ya mutu. Sadakatin jariyatin, a ce yayi wani aiki mai gudana, kamar yayi masallaci ko makaranta ko asibiti ko gada ko labirare, wani abu dai na alheri da jama'a za su ci gaba da cin moriyarsa ana tunawa da shi. Aw ilmi yuntafa'u bihi ba'dahu, ko wani ilimi da ya koyar wanda ake amfana da ilimin bayan wucewarsa. Sawa'an wannan ilimin na addini ne tsantsa ko ilimi ne da yake taimakon al'umma ta ɓangaren rayuwarsu da addininsu. To duk mutumin da ya koyar da wannan ilimin da kyakkyawan niyya zai ci gaba da cin moriyar wannan ilimi mutuƙar jama'a suna amfana da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko Allah ya azurta mutum da ɗa na ƙwarai wanda yake wa babansa addu'a da fatan Allah ya ji kan mahaifinsa ya masa rahama kamar yadda ya rene shi yana ƙarami. To shi ma wannan mutum zai ci gaba da cin moriyar wannan. To wannan su ne kaɗan daga cikin hujjojin da waɗancan manyan malamai masu ganin cewa babu rankon Ramadana idan mutum ya rasu ba za a yi masa ba. Ɓangare na biyu su ne malaman da suke ga za a iya yi masa duka biyun, ma'ana za a biya masa wanda ya ci na alwashi, kuma za a biya masa wanda ya ci na Ramadana wanda bai samu damar ramuwa ba har ya rasu. Masu wannan ra'ayi akwai Malam Abi Thawr, akwai kuma wata magana ta al-Imam Shafi'i wanda shine abin da Imam Nawawi ya zaba, kuma fi yawan malaman hadisi sun tafi akan wannan, irin su Malam Ibn Hazm ma suna ciki. Sun kafa hujja da hadisi wanda aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin na Aisha Allah ya kara mata yarda, man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu, wanda duk ya mutu Akwai rankon azumi a kansa, to lalle waliyansa su yi masa wannan azumin. Sannan suka fa hujja ta biyu da hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda shi ma a ciki wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta rasu ana binta azumin wata guda, a wata ruwayan wata guda amma na bakance, na biya mata? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙwarai, bashin Allah ne ya fi cancanta da a biya. Haka wani hadisi na Buraida ya ce ce wata rana ina zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wata mata ta zo, ta ce, ya Rasulallah, haƙiƙa ni na yi wa mahaifiyata sadaka, na ba ta baiwa, to yanzu gashi Allah ya yi mata rasuwa, shin tunda yanzu ni na gaji wannan baiwar, ita tana da ladan wannan? Yace ladanki ya tabbata na bawa mahaifiyarki baiwa da kika yi, sannan kuma an dawo miki da ita ta hanyar gado.
Na'am.
Ita ce, ya Rasulallah, ana bin ta bashi azumi na wata guda, na yi mata azumin? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, eh, ki je ki mata azumin. Imam Muslim da At-Tirmidhi ya rawaito wannan. Hakan ya zo hadisin Abdullahi dan Abbas cewa wata mata ta hau kan kwale-kwale ko jirgin ruwa, sai ta yi bakance, tunda Laraba suna da tsoron hawa jirgin ruwa tunda ba al'adarsu ba ce. Saboda haka sai ta yi bakance cewa idan Allah ya tsiratar da ita bata nutse ba har ta haye, to za ta yi azumin wata guda domin godiya ga Allah.
Na'am.
Kuma Allah ya tsiratar da ita ta haye wannan teku ba tare da jirgin ruwa ya kife da ita ba. To amma kafin ta samu damar yin azumin sai Allah ya mata rasuwa. Shine yarta ta zo ko ‘yar uwarta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana neman bayani game da wannan azumi da babarta ko ‘yar uwarta ta ɗauka, kuma gashi ta rasu bata samu daman yi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci ita wannan ‘ya tata ko ‘yar uwa tata ta je ta yi mata wannan azumin. Saboda Abu Dauda rawaito wannan hadisi da Imam An-Nasa'i. To wannan su ne malaman da suke ga da hujjojinsu na cewa idan mutum ya rasu to za a yi masa wato azumin nan na guda biyun duka, na Ramadana da kuma na bakance.
Za a rama masa.
Za a rama masa. Sannan malamai na uku suna ga za a rama masa na bakance ne amma banda na Ramadana. To wannan shine mazhabar Imam Ahmad da Malam Ishaqa da Malam Ubay da Malam Laisu. Kuma sun kafa hujja da hujjojinsu, daga ci akwai hadisi na Aisha ɗin nan, sun ce wannan hadisi na Aisha mai faɗi ne, kawai ya ce wanda ya rasu waliyinsa ya yi masa azumi, idan ana bin sa bashi bai yi ba waliyinsa ya masa. To a nan da aka ce waliyinsa ya masa, ba a ware na bakance da na Ramadana ba. To da aka suka ce kuma wancan hadisi da ya zo akan bakance kamar ya keɓance cewa abin da ake nufi da azumin da za a iya yi wa mutum in ya rasu shine iya na bakance kawai.
Na'am.
Da sauran hujjoji da suka kafa masu faɗi. So muka tattara waɗannan maganganu guda uku, za mu ga kenan ƙauli na farko masu cewa ba za a biya masa duka biyun ba, da masu cewa za a biya masa duka biyun, da masu cewa na bakance kawai za a biya. Amma ƙaulin da ya fi rinjaye shine za a biya wa mutum duka azumi guda biyun ana bin sa na Ramadana, musamman an lura da waɗannan abubuwan guda biyu.
Na'am.
Idan mutum ya sha azumin watan Ramadana sai bai warke ba, kamar rashin lafiya ce ta sa ya sha ko tafiya, bai dawo daga tafiya ba balle ya samu damar ramuwa, ko kuma bai warke ba har ya mutu, to kaga wannan bai ma samu damar da zai ma yi azumin ba.
Na'am.
To kaga wannan malamai suka ce irinsa ne wanda ake nufin cewa ba za a biya masa ba. Na biyu shine wanda ya sha azumin watan Ramadana bisa wata larura da shari'a ta bashi dama ya sha, sannan wannan larura ta kau, ya samu dama da cikakken lokacin da zai iya rama wannan bashi da ke kansa, sai ya sakaci ya ƙi biyan bashin har ya mutu. To wannan shine wanda ake nufin cewa a biya masa, domin shi akwai sakaci a cikin aikinsa.
Na'am.
To shine abin da malamai suka yi tafsili cewa idan mutum ya sha azumin watan Ramadana ya yi sakaci bai biya ba har ya rasu, to wannan sai a biya masa domin akwai sakaci cikin lamarinsa. Amma idan ya sha sannan bai fita daga uzurin da ya sa ya sha ba har zuwa lokacin da Allah ya masa rasuwa, to wannan ai babu sakaci, kuma ba daga gare shi ba ne, saboda haka wannan shine wanda ba sai an rama masa ba.
Na'am.
Sannan waɗanda za su rama ɗin, su waɗanda za su rama mutum azumi, suna da hanya guda biyu na rama masa. Hanya ta farko, mutum ɗaya ya ɗauki azumin gaba ɗaya ya yi.
Shi kaɗai.
Shi kaɗai, ana bin ɗan uwansa ko babansa azumi guda misali 30 ko 20 ko 10 ko 5, Sai kawai shi kaɗai ce to ni na ɗauka zan masa. Sai ya samu lokaci ya yi azumin waɗannan da niyyar ya yi ma wancan bashin da ake binsa. Ko kuma ‘yan uwa a raba cikin dangi, misali a ce ‘yan uwa kowa ya ɗauki wani adadi, kama a ce su 30 ne, kuma gashi azumin guda 30 ne, kowa sai ya ɗau guda ɗaya kenan. Kagan suka tashi da azumi rana ɗaya, shikenan sai su biya masa. Idan ko dama tsoho ne wanda dama ba azumin yake iya ba, ciyarwa yake yi, shari'a ta ba shi uzurinsa irin ba mai warkewa ba ne. Kamar misali wanda ya sha azumi saboda wata cuta da bata da magani, ko ya sha azumi saboda tsufa, ko saboda larurar da ana iya ciyarwa a bakacin wannan, to shi wannan sai ‘yan uwansa su tara mutum 30 su dafa musu abinci lafiyayye da nama, kowa ya masa kyakkyawan filet guda wanda zai ishe shi ya ci ya ƙoshi, sai su raba musu adadin wannan abinci su 30 da niyyar kafara ko kuma ciyarwa sakamakon azumin da ɗan uwansa ya sha, sabo kuma da dalilin rashin lafiyar da ba mai warkewa ba ce, wanda ko da shi ɗin ma yana nan ba azumin zai yi ba, ciyarwa zai yi. To wannan ciyarwa tana iya tsayawa a bakacin haka.
Na'am. To akramakalla, idan mutum ya ci bashin azumin Ramadan ɗin, wani dalili daga cikin dalilan da shari'a ta halatta cewa za su iya sanya mutum ya sha azumi, mutum ya sha ɗin. To in ya tashi ramawa a jere zai kawo su ya rama ko kuwa? Sannan kuma da zarar larurar da ta sa isha azumin ta kau, ma'ana bayan sallah dandanan zai rama shi ko kuwa zai iya jinkirtawa har wani azumin ma ya kusa zagayowa?
To idan mutum ya sha azumi sakamakon larurar da shari'a ta ba shi dama ya sha, kuma Allah ya sa wannan larura ɗin ta kau, to abin da ke kansa shine ya ƙoƙarin biyan bashi. Domin idan ana bin ka bashi bai kamata kai sakacin biya ba, domin baka san me zai faru ba. Don haka da uzurin nan ya kau, to mutum ya yi gaggawan biyan wannan bashi da ke kansa. Na biyu, idan mutum ya sha Ramadana ɗin, to wajen biya ɗin zai iya yi a jere. Misali ya sha guda 10, sai ya ɗauki kwanaki 10 a jere ya biya waɗannan 10. Ko kuma ya sha guda 10, amma ba zai iya samun lokaci a watanni 11 da ke bayan Ramadana kafin wani Ramadan ɗin ya yi sa a jere 10 ba, to ya samu ya rarraba. Ma'ana ya biyu ko ya ɗaya, in ya huta kwana 2 ya sake yi yana rubutawa har ya biya wannan bashin. Duk da an samu hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ana bin ta bashin azumin watan Ramadana, amma bata samu damar biya ba kamar yadda ta yi bayani da bakinta sai a cikin watan Sha'abana. To kaga tsakanin Ramadan da Sha'abana wata 10 ne.
Ya kusa zagayowa.
Ya zagayo ma, tunda me ya rage saura kaɗan a shiga wani Ramadan ɗin. Sannan ta ce take biya. To amma ta faɗi uzuri, ta ba da uzurin da ya sa take jinkirin azumin har zuwa watan Sha'abana na wata shekarar. Ta ce saboda tana yin hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake ɗauke hankalinta. To amma a cikin Sha'abana manzon Allah azumi yake, so kaga ba ta da hidimar da yawa. To shine sai kuma ta biya wannan rankon da ake binta na Ramadana. So wannan ba hujja ba ne kenan da mutum zai kafa hujja da shi kan cewa to ai gana na Aisha ana binta bashi Ramadana, wato ta bar shi har tsawon lokaci ba ta rama ba. Sai mu ce ai ta faɗi dalili cewa hidima da take yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yau da gobe shine yasa bata samu daman biya ba. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya fi yin azumin nafila a cikin watan Sha'bana. Kaga a lokacin shi ma yana azumi. To sai ta yi amfani da wannan dama ita ma sai ta biya bashin wannan Ramadana da ta sha saboda dalilai da shari'a ta amince mata ta sha, kamar jinin al'ada da tafiya da makamantansu.
Na'am, kenan dai akwai halaccin idan wani uzuri muhimmi ya sa mutum bai iya ramawa ba har kusa da zagayewar Ramadan din. Ba wai hakan ne jinkirta ba ko?
Dama jinkiri da bashi ai matsala ne. Bashi ko na Allah ne ko na mutane ne, to mutum ya yi ƙoƙari ya biya.
Na'am.
So da bashi matsala ne. Shi sa malamai suka ce dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari da cin bashi kenan. Allahumma uzbika min galibati daini wa qahrir rijali. Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga in ci bashi ya min yawa da kuma mazaje su dinga cin nasara a kaina. To da kaga ashe bashi, Hanna na Aisha tana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake yawan neman tsari da bashi? Yace saboda shi bashi yakan sa mutum ya alkawari ya saba kuma ya magana ya ƙarya. To wannan fa bashi kenan tsakanin mutum da mutane. To ina ga bashi tsakanin mutum da Allah? Tunda ya ce fa dainullah a haqqu an yuqda. Bashin Allah shi yafi cancanta Idan mutum ana bin sa bashin zakka, ya ƙoƙari ya fitar, ko ana bin sa bashin azumi, ya ƙoƙari yayi. Domin dama ibadun nan akwai wanda suke karɓar wakilci. Yanzu kamar sallah, ai baka taɓa ji an ce wani yayi wa wani sallah ba. Kamar ce wani ya mutu ana bin sa sallah, to wani ya masa sallah. Ba a yi wa mutum sallah, dole shi zai yi da kansa. Shi yasa ka gabata da uzuri ita kamar yadda azumi yake da uzuri na abashi. Ita dole a yi ta in dai ana cikin hankali, duk yadda ta samu, ko a tsaye ko a zaune ko a kwance ko da ido ko da nuni ko da ishara ko da zuciya, dole ita a yi ta. Shi yasa baka taba ji an ce wani ya mutu bai sallah ba, jama'a su taru su yi masa ta kwana ɗaya A rama masa, ba a yi.
A rama masa.
Ko a ce mutum ya mutu bai kalmar shahada ba, da haka mu taru mu ta yin kalmar shahada don mu cika masa asusunsa na lahira da kalmar shahada. Waɗannan a cikin rukunan musulunci guda biyar, biyun nan ba sa karɓar niyaba. Ma'ana wani ba zai wa wani kalmar shahada ba, wani ba zai wani sallah ba. Amma zakka da haji da azumi, waɗannan duk wani yana iya maka. Idan mutum ya mutu ana bin sa bashin azumi, wani yana iya yin azumin domin ya biya wancan bashi. Haka idan mutum ya mutu bai yi zakka ba, shi ba za a yi masa ba, amma za a iya ɗauka a cikin dukiyarsa kafin a raba gado. A ce to Allah yana bin sa bashi, tunda Allah ta'ala ce min ba'da wasiyatin yusi biha aw dainin, bayan wasiyar da ya wasiya da ita ko bashi. Amma a mazhabar mu ta Maliku sun ce idan wato mutum ana bin sa zakka, misali bai zakka shekara 1, 2, 3 ba a jere, kuma kowa ya sani, sai ya mutu bai gaya wa ‘'ya'yansa lokacin da zai rasu ba cewa in na rasu kafin ku raba gado Allah yana bi na bashi na zakkar talakawa da ban fitar ba, ku fitar tukunna kafin ku raba gado na. To idan bai faɗi wannan ba, to shikenan kawai yara su rabe dukiyarsu su bar shi, shi ya je ya bayani a gaban Allah. Idan ku yayi wasiya ya ce na yi wani sakaci, na yi wani kuskure babba, sai yanzu na gane kure na shine ban fitar da zakka ta shekara 2 ko 3 ba a jere, haka ina roƙonku idan na rasu kafin a fara komai a biya. Sai malamai suka ce to a lokacin ne za a biya. Wasu malaman suka ce a'a, bashi ne fa, bashin Allah ai ba ƙaramin. Wasu ma suna ga kaman ana bin mutum bashin Allah da bashin mutane, ga bashin Allah ga bashin mutane, amma abin da ya bari ba zai isa a biya na Allah ba zai isa a biya na mutanen ba, ya za a yi? Wasu suka ce a biya na mutane don su ne ba su da kirki, shi Allah yana da kirki.
Sosai kuwa.
Saboda haka Allah shi zai yafe maka. Saboda haka in aka biya na mutane to a baka da na Allah, a sa maka rai cewa Allah ga bawanka nan ya zo kana bin sa bashi, mun san bashin bai dame ka ba, saboda kirkinka da alherinka da rahamarka da jin kanka da tausayinka ka yafe masa.
Haka ne.
To wasu kuma suka ce a'a, a biya na Allah. Suka ce dalilin da yasa muka ce a biya na Allah, idan ka biya na Allah to ka gyara tsakaninsu da Allah, shi kuma Allah sai ya biya masa waɗancan na mutanen da suke bin sa. Sun mutane tunda ba su da haƙuri, kuma Allah mai taska ne, kuma tsakanin mutum da Allah ba matsala, to sai Allah ya biya masa duk bashin da ake bin sa. So kaga ta inda su kuma suka kalli abu. Wasu kuma suka ce a'a, a yi abin da ake kira tahasa, ma'ana a raba, kamar yadda ake mutum tafalisi, ma'ana a ware wani abin a ce wannan shine na Allah din, ba zai isa duka ba, amma ga wani ɓangare a bayar da bashin Allah, Allah ya yafe ragowar. Su ma mutane a ba su wani shashi na wannan, a ce to iya abin da ya samu kenan, kamar yadda ake kada mutum da ya ƙwararrawar gwanjo, kowa abin da ya samu shi kenan, tafilisi. To wannan suka haka ce suka ce ayi. To kaga dai duk abin da ake so a nuna mana, bashi yana da hatsari, na ibada ne ka ci ko ko na mutane ne ka ci.
Haka ne.
In na ibada ne wanda yake karɓar niyaba, kamar shi azumi da zakka da haji, kaga haji shi ma ana iya yi wa mutum ko da ransa, in bashi da lafiyar da zai iya zuwa, zai iya tura wani ya je ya masa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani a lokacin ɗaukar harama yana yin niyya da sunan wani, ya ce waye wannan Shubruma da kake cewa kayi niyyar yin umara Allah ya amsa maka amma da sunan Shubruma? Manzo Allah ya ce waye Shubruma ɗin nan? Sai ya ce ai dan uwana ne, zan yi masa wannan umara din. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka yi wa kanka, sannan daga baya sai ka wa dan uwanka. Na jin haji ne ko umara? Ce saboda aka kai fara yi wa wannan, sannan daga baya ka zo ka yi wa dan uwan naka. To kaga Annabi ya amince da cewa ya yi wa dan uwansa wannan ibada din da bai samu daman yi ba, ko saboda watakila ya mutu, ko kuma ba shi da lafiya, ko ba zai iya zuwa ba. Kamar yadda wata mata za ta ce ya Rasulullah, babana ya tsufa, in an dora shi akan doki ba zai iya zama ba, sai ya subuto ya faɗo. Yaya maganar haji? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hujji an abiki, je kiki wa baban naki aikin haji.
So kaga shi ma larura ta sa yarsa ta zo ta yi masa aikin haji. So wannan ya nuna kenan cewa ibada da yawa tana karɓar niyaba, daga ciki akwai azumi. Don haka duk wanda ya san ana bin ɗan uwansa azumi ya kuma warke bai samu daman biya ba, to lalle ya masa. Haka duk wanda ya san ya sha azumi saboda wata larura, to lalle larura nan da ta kauye ƙoƙari ya biya wannan bashi na azumi. Sannan kuma ba dole ba ne sai an jeranta azumin da ake bi na ranko, ko ba dole ba ne sai an yi shi nan take. Amma dai an fi so a yi shi nan take saboda jiki da jini, kuma ga rayuwa ga mutuwa.
To akramakallah, ya tabbata cewa idan a watan Ramadan mutum ya karya azuminsa da gangan akwai kafara a kansa. To da ya tashi ramuwar wannan bayan sallah, sai wani abin shi ma na karya azumin da gangan a lokacin da yake ramuwa. Har yanzu yana da wannan alfarmar ta cewa ya karya azumin Ramadan sai ya yi kafara, ko kuwa tunda ba a cikin watan Ramadan ba ne shi ya tsira?
To wannan shine matsalar da malamai suka tattauna dangane ga ramuwar Ramadana idan mutum ɗin ya sha shi, sannan kuma ya zo zai rama wannan na ramuwan shi ma ya karya shi da gangan. Cewa alfarmarsu ɗaya da kamar ya karya azumin watan Ramadana, sai malamai suka ce haka ne. Domin ai da ba dan Ramadan ba ne ai ba za a ce a rama shi ba. To lokacin da mutum yake rama azumin watan Ramadana, waɗannan kwanakin su alfarmarsu ɗaya da na Ramadana. Idan mutum ya sha azumi 6 a Ramadana, sai zo ya ɗauki wasu kwanaki guda 6 yana rama azumin Ramadana ɗin nan, to san waɗannan kwanakin guda 6 alfarmarsu ɗaya da watan Ramadana. So idan ya yi wani abu na ganganci, kamar misali ya sadu da iyalansa a wannan lokaci, to kafara ta hau kansa, kuma sannan ramuwa ta hau kansa, kuma tuba ya hau kansa. Sai ya yi abu uku: sai ya tuba bisa wannan taɓargaza da ya, sai ya yi kafara ta hanyar ciyar da miskini 60 ko ‘yanta baiwa ko kuma azumi 60, sannan kuma sai ya rama wannan ƙwaya ɗayan shi ma. Wato 60 kenan zai yi da ɗaya da kuma tuba. Saboda haka alfarmar ramuwar Ramadana daidai take da alfarmar Ramadana, wanda shine kauli rajihi daga cikin maganganun malamai.
Na'am. To akramakallah, idan a cikin lokacin wannan ibada ta azumin Ramadan da rana sai mutum ya kusanci iyalinsa, akramakallah kaga dai azumin sa ya kare.
Na'am.
To idan take a nan bayan ya yi wannan kare azumin ta wannan hanyar, an jima kaɗan a ranar sai ya sake yin irin wannan kusantar iyalin, ya kuma sake yi, in ya tashi yin kafara sau adadin wannan saduwar zai yi, ko kuwa tun da dama ya yi ƙwaya ɗaya dama dai kawai ba shi da azumi?
To abinda malamai suka ce, duk mutumin da ya yi laifi ya karya azuminsa kamar kusanta iyali ɗin, kaga laifi ne mutum yana azumi. Kaga azumin wannan rana ya riga ya ɓaci. To tunda azumi ya ɓaci yanzu yana ga kamar kenan ya samu dama ya je ci gaba da saduwa da iyalinsa, malamai suka ce a'a, dole ne ya kame kuma saboda alfarmar wannan ranar. Dama wancan ai ba shari'a ce ta bashi dama ba. Sabanin wancan da muka ce ya dawo daga tafiya, kuma ya zo tarar da matarsa ta yi tsarki, ta gama jinin al'ada da rana ta yi tsarki, shi kuma ya dawo daga tafiya, kaga shari'a ta ba ta dama ta ci gaba da cin abinci. Shi ma shari'a ta ba shi dama ya ci gaba da cin abinci A ranar.
a ranar.
To in ya zo ya tarar da matarsa ta yi tsarki, shi kuma ya dawo daga tafiya, shari'a ta ba su dama su kusanci juna, saboda dukkansu suna kan uzuri na shari'a. Amma wanda ya karya azumi ta hanyar cin abinci ko shan ruwa ko saduwa da iyali ko duk dalilan da aka ce yin su da ganganci yana karya azumi, to idan mutum ya yi, kaga ya yi laifi. To ko ba zai ce tun da na riga dama azumin ya karye ba, to bari in gaba da cin abinci na, ko in ci gaba da saduwa da iyalina, ko in ci gaba da yin kaza ba. A'a, dole ya dakata saboda alfarmar watan, saboda kuma shi yanzu mai laifi ne. Ya kamata a ce mai laifi an ga alamar tuba da alamar nadama da nuna damuwa, ba kuma ya ci gaba da yin wannan abin duk da yanzu ba a matsayin laifi yake ba, tunda dama abin ya riga ya ɓaci. So amma duk da haka malamai suka ce ya kame saboda alfarmar watan da kuma nuna wa Allah cewa abin nan fa dama ya faru ne bisa ganganci, yanzu kuma yana neman tuba daga wajen Allah subhanahu wataala.
Na'am. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, inda malam ya faɗakar da mu abubuwan da suka shafi ramuwar azumi bayan da wani dalili ya sanya mutum ya sha a cikin watan Ramadan.
Sai lokaci na gaba in Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, a madadin kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, amin. A madadin abokan aikin kuma da suke tallafawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من